شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Ubangiji ce inna sharrar dawabi inda Allah, lalle mafi sharrin halittar da ke ban kasa, inda Allah, a wurin Allah, allazina kafaru, su ne waɗanda suka kafircewa Allah. Su ne mafi sharrin halitta a ban kasa, ba su da kima, ba su da daraja, hatta dabbobi sun fi su kima. Da haka Allah ce inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila, ulaika kal an'ami bal hum adall, ulaika humul ghafilun. Su ne kafirai, allazina kafaru fahum la yu'minun. Su kam sun ki su yi imani da Allah, saboda haka sai suka zanto kaskantattun mutane. A ce abin da ke baka daraja da kima a wajen Allah shine imani. To idan mutane sun yi tarayya kuma wajen imani, abin da zai baka daraja da kima a wajen Allah kuma shine rinjayen aiki na gari, kafi wanda yake da baya da rinjayen aiki na gari. In mutane sun yi tarayya wajen aiki na gari, abin da zai baka daraja da kima shine gwargwadon yadda ka fi ne koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana ƙara matsawa daf da manzon Allah, darajar ka tana ɗaukakuwa. Kana nesa da shi kuma darajar ka tana kayin ƙasa. Matsawa kusa da manzon Allah ko ba da'awa ce ta baka ba, aqida ce ta zuci da maganar baka kuma da aiki na gabbai. A aikace a ga cewa kana ƙoƙarin kwafar halaye da ɗabi'u irin na manzon Allah, to wannan yana baka kima, yana baka daraja. Amma idan mutum ya zama ba haka ba, to kamar yana ragewa kansa daraja kenan. Inna sharrad dawabi inda Allah alladhina kafaru fahum la yu'minun alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marra. Sune waɗanda ka kulla alƙawli da su. Lafazin ahadta ala wazni fa'alta, da fa'ala da tafa'ala a cikin larabci, waɗannan mizani ne wanda ke dullu ala musharaka, yana nuna tarayya tsakanin mutum biyu ko ɓangarori guda biyu na jama'a. Ahadta minhum, ka kulla alƙawari tsakaninka da su, yarjejeniyar da ka yadda su ma sun yadda, shine allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marra. Sannan a kowane lokaci kuma sai su yi ƙoƙarin warware alƙawarin su. To waɗannan su ne waɗannan Ubangiji ba sa riƙe alfarmar alkawari na zaman lafiya da kuka yi da su. Wannan su ne kabilar Yahudawa ta Banu Quraiza, wanda suka yi yarjejeniya tsakaninsu da manzon Allah cewa ba za su yaƙi annabi ba, ba kuma za su taimakawa mai yaƙarsa ba. Shi ma ya ce ba zan yaƙe ku ba, ba zan taimakawa mai yaƙa da irin wannan tsakaninku da waɗanda ba musulmi ba. Idan kuka yi wannan alkawalin, wajibi ne ku musulmi ku cika musu. Kar a yi alkawali da ku sannan kuma ku je ku warware, in kun yi haka kun ci amana. To su Yahudawan Banu Qurayza sai suka warware alkawalin, suka taimaki mutanen Makka da makamai a yaƙin Uhud, suka sake warware alkawali kuma a Ghazwatul Ahzab. To shine Allah ce allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra wa hum la yattaqun. An gane ku? Sai Allah ce kafanna
ما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء، إن الله لا يحب الخائنين. ولا يحسبن كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Ubangiji ce fa in ma tasqafannahum fil harbi, in har ka ci nasarar kama su a wajen yaki, fasharrid bihim man khalfahum. Lafazin tasqafannahum daga akan ce saqifa ya zama fi'ili muta'addi, akan ce saqifa kuma ya zanto fi'ili lazimi. Fi'ili lazimi saqifa ma'ana mutum ya zama mai hazaka. Saqufa bi dhammil qaf ya zama mai hazaka. Sannan kuma akan ce saqifa fulanun fulanan, ai adrakahu fil harbi wa intasara alaihi, in ya ci nasara akan sa wurin yaki. Yasa Allah ce fa khuduhum wa qtuluhum haythu sakiftumuhum wa ulaikum ja'alna lakum alaihim sultanan mubina, yani haythu sakiftumuhum, haythu zafirtum bihim, haythu akhadtumuhum, haythu asartumuhum. Al-asr kama mutum a riba ce. Wannan shine in ka ci nasara akan su a wajen yaƙi, su ɗin wannan masu ko kuma su mutanen Makka da suka zo har Badar suka ce za su yaƙe ka, nan gaba ko ka sake haɗuwa a wajen yaƙi, fa rid bihim man kore waɗanda suke bayan su sanadiyyar su. Abin nufi, yi musu ukubar da wani zai gani na gaba ba zai takale ka ba, wato ka yi laga-laga da su dan kar wani ya ƙara ƙetara maka iyaka idan ka sa, in ka ajiye kara kar wani ya tsallaka. Shine fasharrid bihim man khalfahum, ba ma su ba waɗanda suke bayan su su firgita in sun ga abin da kaiwa su waɗanda ka kama din, la'allahum yazakkarun, ko sa ɗauki tunani su gane cewa lalle fa wato ainihin musulunci yana tafiya ne da ƙarfin Ubangiji, da taimakon Ubangiji, da nasarar Ubangiji. Wa imma takhafanna min qaumin khiyana, idan ka gamsu cewa waɗansu mutane za su yi khiyana, saba alƙawalin da kuka yi da yarjejeniya ta buɗe wutar yaƙi, fambiz ilaihim ala sawa, to ka yi maza ka watsa musu alƙawalin su ala sawa'in, ko zama kai da su daidai wa daida, ba kwa cikin alƙawali. Abin nufi, an umarce ka ka riƙe alƙawali na tsagaita wutar yaƙi, in ka rubuta kar ka saba, amma sai ka samu labarin su za su warware, to kar ka ce tunda za su warware bari in je in yaƙe su kafin su warware, a'a, sai ka aika musu ka ce na warware nawa, sannan sai ka yaƙe su. Shine fambiz ilaihim ala sawa, inna Allaha la yuhibbul kha'inin, Ubangiji baya son maha'inta. Sannan wala yahsabanna allazina kafaru sabaqu innahum la yujizun, waɗanda suka kafirta kar su yi zaton cewa su ɗin sun kuɓuce wa Ubangiji, innahum la yujizun, da ɗaya ba za su ba. Allazina kafaru sabaqu, wato a wata kira'a ce wala tahsabanna allazina kafaru sabaqu, kar ka yi tsammanin waɗanda suka kafirta wato kamar sun kuɓuce wa Ubangiji, ba za su iya kuɓuce wa Ubangiji ba, ba su gagare shi ba. Ko da kun ga suna zalunci, Ubangiji ta'ala ya ƙyale su, ya ba su lafiya, ya ba su ƙarfin tattalin arzikin kasa, ya ba su na soja, ta lala mai kamar su ke yi musu. Amma mutuwa tana nan za ta riske su, kuma azaba tana nan tana jiran su, kuma Allah na iya kunyata su a duk lokacin da ya ga dama, domin inna rabbaka labil mirsad. Abinda muka faɗa zama daidai, Ubangiji ta'ala ya sa mu yi tarayya cikin lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ya yafe mana. Wassalamu alaikum.